Ba wannan ba magana bace sai ma an nemi wani ya zo. Magana ce ta muna cikin matsala, ta yaya za mu taimaka wa kanmu, kamar yadda yake faruwa a sama. Ai duk abin da ake a sama ai yana sakkowa ƙasa. Su wayannan mutanen da ka lissafa, ai su agents ɗin wayancan ɗin ne, ai tare suke. So shi sa daman hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
To amma misali a jihar Kano har yanzu kai kaɗai muka ji a jagororin siyasa, musamman na PDP, ya bayyana cewa ya shiga. Ga muna da akwai Ambassador Aminu Bashir Wali, ɗan jam'iyyar PDP, na daga cikin waɗanda aka fara tsare-tsare. Akwai shi tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da shi kansa shugaban PDP na Arewa maso Yamma Bello Hayatu Gwarzo. Har yanzu sun bayyana kamar ma ba sa buƙatar su shigo tsarin nan na tafiyar ADC, idan ka cire shi Ambassador Aminu Bashir Wali da har yanzu ba a ji ta bakinsa ba.
Ina so yanzu babanmu Ambassador Aminu Wali, shekaru sun cin masa, yanzu ya kamata a daina sa shi a cikin layin wasu jagorori. Shi ya wuce wani magana jagora a jiha, magana ne shi sai dai ka ce jagora a ƙasa. So mu daina sako shi a ciki saboda shi ya kamata yanzu kawai mu ƙyale shi ya huta. A sauran mutane da kake cira, kake tunanin ko jagorori ne su, ai jagorori ne kawai watakila a jam'iyyarsu, kuma su ya fi dacewa ka tambaya me yasa ba su koma ba. Ba ni ba ni.
Misali ai kafin a zo, bismillah, kafin a zo ga wannan gaba, an ga yadda aka shiga rana tsakani har wani ɓangare daga PDP ya je kotu kan shugabancin jam'iyya na ba ku gamsu da yadda aka yi zaɓe da makamantansu ba. Wannan ba yana alamta cewar watakila ƙin biyo kuɗin yana da alaƙa da wancan rikici da aka samu a baya?
Ai kamar yadda yake faruwa a sama, ai duk abin da ake a sama ai yana sakkowa ƙasa. Su wayannan mutanen da ka lissafa, ai su agents ɗin wayancan ɗin ne, ai tare suke. So shi sa daman hanyar jirgi daban, hanyar mota daban, shine magana. Shi sa ba yadda za a yi ma mu haɗu daman wuri ɗaya. Hakan kuma ya fi alheri saboda mu ne muke da watan tunanin ci gaban mutane a zuci. Shi sa ba mukami ne ya dame mu ba, ba wani abu, kawai muna son mu ga ya za a yi mu tabbatar cewa mun samu dama, in Allah ya yarda, mu fitar da mutane daga cikin ƙangin da wannan gwamnatin ta sa su.
Wato akwai ƙoƙarin zawarcin su haka, kuma kun bar su su ci gaba da zaman su a cikin jam'iyyar PDP?
Kasan kowa da aikinsa, kowa kuma da kwamiti ɗin da aka yi da aka ba su hakkin, kowa da irin nashi aikin da aka ba shi. Ni dai a cikin aikin da nake da shi babu wannan, babu zawarcin su wayannan mutanen, ba wannan zawarcin wayannan mutanen ni a aikin da aka bani. Shine maganan gaskiya.
Misali ba ku buƙatar su cikin ADC?
Ka san kamar yadda na ce, magana ce ta dukkanmu yanzu babu wanda bai shekara da shekaru yana harkar siyasan nan ba. Ba wanda sai ka gaya masa cewa Najeriya na cikin matsala, cewa tana neman ceto. To ko dai mutum yana tare da talakawa ne ya ceci talakawa, ko kuma yana inda ya ga dama kawai. Ba wannan ba magana bace sai ma an nemi wani ya zo. Magana ce ta muna cikin matsala, ta yaya za mu taimaka wa kanmu. To mu dai ga hanyar da muka ga cewa ya dace mu bi, kuma kowa demokradiyya ce, kowa yana da yanci da damar da zai yi abin da yake so, in dai ba karya dokar ƙasa aka yi ba. Su wanda kake kira idan a can suke ganin za su yi rawar su, alhamdulillah, suna da yancin da za su yi wannan. Muwa muna da yanci, ba wanda za a ce ya yi daidai ko ba daidai ba. Su ba mu ce sun yi kuskure ba, su ma ba za su ce mun yi kuskure ba. Kowa dai ya zaɓi layin da yake ganin shine mafi a'ala a gare shi.
Wasu na ganin kamar wasu jigajigai ne a siyasar, rashin baro su jam'iyyar PDP, kamar watakila PDP za a iya cewa tana da rai a jihar Kano idan ba su dawo wannan tsari ba.
Eh to ai yanzun nan ina so in tabbatar maka cewa yanzun nan a yadda muke haka ɗin da kake cewa wa'yansu ko jagorori ne ba su shigo ba. Ai idan kana so ka ce mutum jagora ne, ai ya kamata a ce a ga sakamakon aikin da yake yi. So ina so ka duba sakamakon aikin da suke a da, akwai wani sakamako ne na kirki? Babu. Ina tabbatar maka da wannan. Kullum ina faɗa, idan kana so ka ce yanzu akwai wani jagora a siyasa a Kano, a Kano dai misali, idan ka ce min Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ne, zan kowa ya yarda cewa shi jagora ne. Saboda me? Saboda ya ɗauko ƙaramar jam'iyya har ya zo ya kafa gwamnati. Su wayancan sun yi wannan? To ina so kai la'akari da wannan. Sannan kuma ana cewa mutane su ne kasuwa, ba tarin rumfuna ba. So ina so kasancewa mutanen da suke shigowa, wayanda baki da muke karɓa, ko ma wane ne kai, ai da mutanen ƙasa kake amfani. So mutanen ƙasan su muka fi sha'awa, su suke shigowa kuma su ne za su yi mana aiki. Idan ba kogi bai ƙi daɗi ba, duk wanda yake so ya shigo zai shigo, amma mu ba ma tunanin cewa akwai wani abu da muka rasa ko muna da wani gibi dan wayansu kamar wayannan ɗin ba su shigo ba. Mu ba ma tunanin muna da gibi, ina tabbatar maka da wannan.
Ka bayyana Kwankwaso dole a ce masa jagora saboda ya kafa ƙaramar jam'iyya har ya zo ya kafa gwamnati. Misali, ku ma gashi kun zo kun haɗu a wata jam'iyya guda wadda kuke ganin za ta taka rawa a zaɓen shekarar 2027. Irin su Kwankwaso, shigowarsu cikin tsarin jam'iyyar ADC, kana ganin zai iya cika muku lissafin da kuke hangen samun nasara a 2027?
Sosai ko kaga ko kwanan baya ai sai da na yi kira gare shi, na ce muna buƙatar sa ya shigo, saboda zai taimaka, zai cika mana gurbi. Wannan haka ne. Kuma ina so ka san cewa a yadda muke ciki yanzu haka, duk da kana tunanin babu wasu jagororin, amma yanzu idan zaka sauka ƙasa ka tambayi mutane wace jam'iyya ce yanzu take number one ta hamayya a Kano, za a gaya maka ADC ce, ba za a gaya maka PDP ba. Hakan aka tambaye ka wace jam'iyya ce ta hamayya a ƙasa, za a gaya maka ADC ce, ba PDP ba. To ai mu ne banda wayannan mutanen, kuma haka din take faruwa. So ina so in tabbatar maka cewa na baka misali ɗazu cewa kawai haɗakar ADC ɗin nan ta sa shugaban ƙasa da yake da tunanin ba wanda ya isa yana tunanin ya caccanja abubuwansa. Domin me? Domin ya san cewa akwai aiki ja a gabansa.
Kana gani Kwankwaso zai iya shigowa cikin ku ya karɓi tayin da kuka bashi na cewa ya shigo don ku tafi tare?
Haka dai muke fata, amma kuma wannan shi ya kamata ka tambaya, saboda haka dai muke fata.
Akwai wani yunkuri da kuka taɓa yi na ganin an zawarce shi tun daga matakin sama har zuwa Kano a matsayin ka na guda daga cikin waɗanda suke
Eh, na tabbata ana yunkurin zawarcinsa a sama, kuma mu ma a nan ƙasa daidai mu da muke a ƙasa da shi, mu ma muna zawarcin shi in Allah da.
To akwai wani fata da kake da shi ga wannan tsari na ADC zuwa lokacin da komai zai kankama, mu ga taron da za ku gudanar a jihar Kano?
Fatan da nake da shi shine cewa mutane su gane cewa Najeriya fa za a iya gyara ta fa. Ƙasarmu fa za ta iya gyaruwa. Kawai wane ne wanda Allah ya ba dama su samu yin shugabancin? Mu ɗinnan da jagororinmu ɗinnan, kamar da nake faɗa, sun samu dama a baya, sun yi rawar gani, an ga sun yi abin kyau, sai dai a ringa cewa da kaza, da kaza, da kaza. In Allah ya ba mu dama suka shigo, in Allah da muka samu dama, ina tabbatar muku za a ga canji, za a samu natsuwa a Najeriya, za a samu walwala na arziki, na abinci. Yanzu mutane nawa ne suke iya da kana rena mutum ya fita a ce an gan shi da 'yan leda, 'yan leda ya shigo, sai a ce wannan bana ba harka, da leda kawai yake shigowa gida. An so ake a ga ka buɗe bayan mota an ciko abinci. To yanzu ledan ma ba ta samuwa. Ya ake so mutane su yi ne? Ya Allah, ya ake so mu yi ne? Idan muka bar wa'annan mutanen suka ci gaba, mu da kanmu sai Allah ya tambaye mu cewa ba mu yunkurin mu gyara ba, tunda Allah ya ba mu dama yadda za mu gyara. Kuma ba za mu ci gaba da zama kawai muna zaune cewa sai dai mu ta magana cewa mu ta korafi ba mu yi wani abu ba.
Sai an yi aiki.
Dole sai an yi aiki. Kuma ina tabbatar maka wanda muka haɗa ta nan da su jajirtattu ne, ai da su aka yi wancan haɗakar ta 2015. Mun fito yanzu, in Allah da za a samu shugabanci, kuma in Allah da za a mutane aikin alkhairi.